Daga lokacin da Amerika ta shiga Iraki ta haɗa kai da 'yan Shi'a, manta Saddam Hussein ba yanzu bayan ya mutu, hatta Larabawa, kai Larabawan ma waɗanda suke su kansu 'yan Shi'a nan sun tabbatar da cewa Saddam Hussein ko ba komai har ya bar duniya ya kare mutuncinsu na Larabawa ma kafin a zo maganar addini. Saboda binciken da aka yi, Saddam Hussein har ya bar duniya, duk binciken da za a kowace ƙasa a duniya, babu inda ya taɓa ɗibar kuɗin mutanen Iraki ya kai wata ƙasa. Sannan a cikin gida Iraki babu wani abu da Saddam Hussein ya ware ya mallaka da sunan shi ba da sunan gwamnati ba. Amma ranar sallah babba, ga waɗanda za su tunawa, lokacin da muke ƙoƙarin kowa zai tafi idi a dawo, mai layya na layya, a ranar aka yi amfani da 'yan Shi'a, a ranar sallah aka rataye Saddam Hussein da ƙur'ani a hannun shi ya mutu yana kalmar shahada. Idan abin da 'yan Shi'an nan ke faɗa gaskiya ne, a haɗa kai, ka ƙaddara a ce Saddam Hussein ya yi faɗa da su, dala shi yanzu da Amerika ta taso lokacin za ta yi faɗa da shi, su bai kamata su ajiye gabar da ke tsakaninsu da shi ba a yaƙin Amerika? Eh? To yanzu ɗaya daga cikin munafukan ƙasashe da kowa yadda suna cikin inda ake wahalar da addinin Musulunci ita ce Faransa. Da Allah, Ayatullahi Khomeini lokacin Sha da ya hijira ina ya tafi? Eh? Me yasa duk duniya ba ƙasar da za ta iya karɓarsa sai ina? Sai Faransa? To duk waɗannan haƙa'iƙo mutane ba sa so a sani ko ba sa so a sani. To abin da na binciko, shi ma wannan malamin da suka tashi kashe shi, yadda suka kashe Saddam Hussein ranar sallah, shi ma ranar sallah suka kashe shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiyan mu cikin wannan tasha mai suna Tashar Musulunci, muna muku barka da wannan lokaci. A daidai yanzu, kamar yadda kuka fara saurara, mun kawo muku bidiyon Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah wanda yake martani da kuma nuna sharrin da Shi'anci ta haifarwa duniyar Musulunci. A daidai yanzu muna tare da cikakken wannan bidiyo daga farkon shi har ƙarshe, ku daure ku saurara. Kafin ku fara saurara, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe domin samun dukkanin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura.
Kaga wannan malamin a ƙasar Iran ya rayu da yadda aka kashe shi. To garin kisan da aka mai, sai na tafi binciken ababen da suka faru a Iraki. Na rantse da Allah, ababen da suka faru a Iraki daga lokacin da Shi'a ta shiga, wato ta samu haɗin kai da Amerika a Iraki, billahi allazi la ilaha illa in ka san abin da aka yi ma Ahlus Sunna ba za ka yi bacci. Wannan malamin ko ba shi
الشيخ السني الإيراني الشاب والمفسر المستنبط والفقيه العبقري، أحد أهم مراجع الدين بسنة وأكراد إيران، الشيخ ناصر الدين سبحاني.
Kun gani?
أعدمته إيران يوم عيد الأضحى سنة
Sunan shi Sunansa a Sheikh Nasiruddin Subhani, yana ɗaya daga cikin malamai gwaraza cikin malaman Ahlus Sunna a baya a ƙasar Iran. To duk da Larabci ne, zaka ji me ya faru da Sheikh Nasiruddin Subhani a ƙasar Iran. Bari ka ji.
1990 وعمره 39 سنة بدون محاكمة، ولم توجه له تهم بالإرهاب والتحريض على العنف.
Mutumin da aka kama shi lokacin yana da shekara 30 da wani abu, aka zartar mai da hukuncin kisa ba tare da kowace irin tuhuma ba ko tambayan ma mai kai. Kai aka kama shi aka zartar da hukuncin kisa a kan shi. Za ka ji meye.
للسلاح. اثنان، لم يتم تسليم جثته لأهله، ولم يسمح لأحد حضور جنازته.
Bayan an kashe shi, ba a yadda a ɗauki gawar shi a miƙa ma iyalansa ba. Sannan abu na uku, duk wani wanda yake da alaƙa da shi ba a yadda ya zo jana'izar shi ba bayan an kashe shi. Ai ko tuhumar ka da laifi ake, ai mafi karanci a baka dama ka kare kanka ko? To ba a mai wannan ba. Bari ka
ولا الصلاة عليه ولا إقامة مجلس عزاء. ثلاثة، التهمة رده
Ba a kuma yadda ko a gidan shi ba a zauna don ta'aziyya saboda an kashe shi. Abinda aka mai kenan. Bari mu je.
على كتاب الخميني الحكومة الإسلامية حينما تعرض لسيدنا عمر بألفاظ بذيئة والاتهام بالكفر. ألف الشيخ ناصر الدين سبحاني.
To laifinsa kawai da ya cancanci wannan kisan saboda wasu maganganu da Ayatollah Khomeini a cikin littafin sa Al-Hukumatul Islamiyya wanda suke da alaka da taɓa mutuncin Sayyidina Umar. Raddin da yayi ga wannan littafin, saboda kawai yayi wa littafin raddi, ya cancanci a mai wannan hukuncin na kisa. Aka zartar da hukuncin kisa a kan shi, aka kashe shi. Ba a miƙa gawarsa ga iyalansa ba, ba a yadda ba duk wanda yake da alaƙa da shi ya zo ya tsaya kan gawarsa ya masa sallah. Sannan ba a yadda ba ko a gidansu a zauna wai da sunan karɓar ta'aziyyar shi. Ya rubuta littafi sama da littafi 20. To ba shi kaɗai ba ne, mun sha faɗa cewa Ihsanul Ilahi Zahir a Pakistan, abin da ya haifar da rigima tsakanin Ahlus Sunna da 'yan Shi'a, ya zo yana musu raddi na karatu ga littattafansu. Ihsanul Ilahi Zahir yana cikin ɗaliban farko da Jami'ar Musulunci ta Madina ta yayi. Maimakon su yi masa raddi na ilimi na karatu, ba su ba. Yana cikin karatu kamar yadda muke zaune haka a masallaci, kawai suka zo suka sa bom a masallaci. Bom ya tashi. Da bom ya tashi lokacin a masallaci, Bin Baz yana da rai lokacin, ya ce yana roƙon a ɗauko Ihsanul Ilahi Zahir daga Pakistan a kawo shi Saudiya ya jinya. An kawo Ihsanul Ilahi Zahir Saudiya don ya jinya, Allah sai ya yi a nan zai mutu. Da ya mutu, Bin Baz ya ce har yanzu yana roƙon hukumar Saudiya, mutumin nan tun da ya mutu yana kariya ga sahabban Annabi da matan Annabi, yana so a mai alfarma a rufe shi a Baƙi'a ya tashi tare da su. Kuma haka aka mai. Wannan shi ko yanzu ka sa Ihsanu Ilahi Zahir za ka ga, tunda mutumin Pakistan ne, yana da wata dogo hula yana sa irin ta daktocin tuwo ɗin nan. Ka san daktocin tuwo wata dogo hula suke sa, to irin ta. To yanzu akwai wani yaro da na ci karo da shi cikin masu wannan aƙidar ta Shi'a. Dan Allah ku saurari abin da yake faɗa akan Abubakar da Umar. Bari ku ne.
Allah ka tsine wa Yazidu. Aikin Yazidu iri ɗaya ne da aikin Abubakar da Umar da Usman. Haƙiƙa.
Kun ji abin da ya ce? Allah ya tsine mai Yazidu. To ka ajiye, ai dama mun faɗa muku mun ce maganar da kuka suna yi ta mai da Ashuran nan wani abu, akwai abin da ake ce masa tasalsul. Yanzu sai da na Ali kashe shi aka yi, kamar yadda aka kashe al'imamu Husaini. A gurin mu ma'ashar ahli sunnati wal jama'a, Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Husaini daraja. Haka ne? Me yasa in Shi'a ba su ware rana ta musamman ba suka kambama wa duniya ita da sunan baƙin ciki ta mutuwar Sayyidina Ali? Me yasa suka ware wannan ranar da take da alaƙa da Imam Husaini wajen kamba mata da tarika da waye da waye? Saboda wanda ya zo ya kashe Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Muljam al-Khariji, ba kawariji ne, ba wanda yanzu zaka liƙa wa alhakin kisa. Sai na Ali ya yaƙe su, ya kashe na kashewa, ya kori na kora. Suka zo suka yi meeting, suka ce in ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe mutum uku: sai an kashe Sayyidina Ali, sai an kashe Muawiya, sai an kashe Amr bin al-As. Abdurrahman bin Muljam al-Khariji ya ce zai je ya kashe Sayyidina Ali, kuma haka aka yi. Dan Allah, kun ga sun muhimmanta ranar kisan Sayyidina Ali sama da ranar kisan Sayyidina Husaini? To abinda suke so wannan shine, idan an zo sai a ce a'a, tunda ai kisan al-Imam Husaini ya faru lokacin da Yazid yana da rai yana shugaba, wanda mun sha yin muƙabaloli da su akan waye kashe al-Imam Husaini, wanda kuma zance tabbatacce su ne. Ko ka ce yanzu nan masallaci in yi karatu, kuma kun san matsalar aƙida zan tattauna, kuma kun san za a iya yin rigima, kuma kuka ce in zo, tabbas za ku kare ni, ba abin da zai faru. Na zo na fara karatu, rigima ta taso, sai kuka watse. Waye ya kashe ni?
Ba ku da kuka gayyato na ba? To haka fa 'yan Shi'a suka ma Imam Husaini ba. Shi yasa na sha jefa ƙalubale. Yanzu in an cika masallacin nan, in za a fita, in an gama sallar isha'i a wannan wata na Almuharram, babu wani musulmi da bai da labarin an kashe al'imam Hussein. Amma duk cikin musulmi 100, da wuya ka iya samun mutum biyar waɗanda za su iya faɗa maka suwa suka kama al'imamu Hussein suka kashe hannu da hannu. Me yasa kisan al'imamu Hussein ya shahara? Me yasa masu kisan ba su shahara ba? Me yasa? Saboda ana bari mutane suka gane ga waɗanda suka yi kisa da akwai matsala, da su suwaye, a ina suke da alaƙa, ya aka yi kaza. To sai ya zamanto kisan ya shahara, amma masu kisa me ba su shahara ba. Wanda mun sha faɗa, mun ce mutum biyu, da Shamr bin Zuljaushan da Sinan bin Anas Annaka'i, waɗannan mutanen guda biyu ba su suka kama al-Imam Husaini suka kwantar da shi suka kashe hannu da hannu. A jiya da ana rigima da Sayyidina Ali da Muawiya, waɗannan mutanen ba suna goyon bayan Sayyidina Ali ne ba, ana rigima da Muawiya, da kuma su ne suka zo suka kashe al-Imam Husaini. To sai ya zama tasalsul, sai ya ce, a to waye baban Yazid? Sai ya ce Muawiya. To shi Muawiya waye ya kawo shi ya zama gwamna? Sai ya ce Sayyidina Umar. To shi Sayyidina Umar waye ya kawo shi? Sai a ce Sayyidina Abubakar. To daga nan sai ya zamanto abu in ya faru a duniya, ko Sayyidina Abubakar bai san zai faru ba, sai a ce to yana da to saboda haka shi yasa zaka ga ba za su iya tsinuwa ba, su tsine wa Yazidin in ma laifi ne shi kadai, sai sun hada da Abubakar da Umar ɗin da ba sa duniya ma matsalar ta faru. Kun fahimci matsalar? To bari ku ji abin da wannan yaron yake faɗa.
Dukkan su waɗannan mutane sun zalunci iyalan Annabi, sun cutar da Ahlul Baiti Rasulullah. Aikin Yazidu irin aikin babansa ne, irin aikin abokanan babansa ne. Kar ka ɗauka cewar wai sai iya cikin watan Muharram ne zaka ce Allah ya la'anci Yazidu. A'a, kullu yawmin Ashura wa kullu ardi Karbala. Sannan kar ka ɗauka cewar sai munasabar zalunci, wani abu da ya dawo na juyayi ake wannan la'anta. Ya kai mabiyin Ahlul Baiti, wajibi ne ka tsaya ka tsayu ka san suwaye suka zalunci Ahlul Baiti, suwaye suka ci mutuncinsu, yaya matsayinsu yake. Sannan maƙaryaci ne wanda ya ce yana son Ahlul Baiti alhalin bai yi bara'a, bai yi tawaye ga waɗannan makasan ba, su Mu'awiya, su Yazidu, su Abubakar, su Umar, su Usman da sauransu. Aminci.
Dan Allah, me ya haɗa kisan al-Imam Hussein da Abubakar da Umar da Usman? Kadiyar nan fa manta ta faru fa bayan su sun yi wa, amma ɗan Shi'a da yake matsiyaci ne lamba ta ɗaya. Kaga abin da zai faru baka duniya ma wai kana da alhakiwa a kansu. Yanzu waɗannan mutanen fa da yake buɗe baki yana cewa Allah ya tsine ma wani, daga cikin waɗanda shi yake ganin wajibi ne a tsine musu ba, abokan manzon Allah ne. A halin yanzu waɗannan abokan na Annabi da Abubakar da Umar fa suna kwance a inda duk doron ƙasa ba inda yake da alaƙa da aljanna sai gurin. Dan manzon Allah ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun mimmi. Amma kuma kaji, dan girman Allah ku yi mana adalci. Da muke cewa ba mu yadda da aƙidar mutanen Iran ba, kuma har Allah ya naɗe ƙasa ba za mu taɓa goyon bayan ta ba. Dan Allah ka yi mana adalci, wanda zai zo ya kalli sai na Abubakar ya ce Allah ya tsine mai albarka, kuma ka ce wai wannan mutumin mu so shi mu kaunace shi, to mai wace mu'amala da shi? Shi wancan alhalik ɗin fa da ya mutu, in ma ya mutu akan wannan aƙidar ya mutu. Shi yasa ana mana shigo-shigo ba zurfi. Eh, shigo-shigo ba zurfi. Me haɗa wannan ƙadiyar da ta faru da shekarun da sai na Abubakar da sai na Umar da sai na Usman sai bayan da suka bar duniya ta faru? Wannan shine dalilin da yasa ga sun matse sai sun ci gaba da yayata wannan abin Ba dan komai ba, dan su liƙa wannan abin da sai na Abubakar da sai da nawa da sai da na Umar. Wannan kenan.
Allah su ƙara tabbata ga imaman Ahlul Baiti. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsine waɗannan bayi, ya sa al'umma su ci gaba da nazari, kar su dinga haɗa kunu da giya. Mu ko da yaushe cikin la'anta muke.
Kun ji? Allah ya ci gaba da tsine ma waɗannan bayan. Kenan Allah ya ci gaba da tsine ma Abubakar dawa da Umar dawa da Usman akan matsalar da ta faru ba sa duniya, ba su ma san za ta faru ba. Amma kana magana wani yana faɗa maka wai Iran tana yaƙar Yahudawa, tana waye. To mu je, suna yaƙar Yahudawa, amma wannan ita ce aƙidarsu. Kai yanzu in ba yaudarar kanka ba, dan Allah, wanda bai yarda da musuluncin Abubakar ba yana ganin wajibi ne a tsine mai. Dan Allah, ya za a yarda da musuluncinka? To mu wannan yaudarar ita ce ba za a yi mana ba. Sai dai mu ce Allahumma ahliki zalimina bil zalimina, Allah kai maganin azzalimi da azzalimi, wa akhrijna min bayni aydihim salimina, Allah ka fitar da mu tsakanin su lafiya lau. Shikenan abin da za mu faɗa ke wannan shine. Kuma duk wanda yake ganin wai saboda suna faɗa da wayannan wata aƙida ce mai ke su ne masu san addini, Allah ya tsine ma addinin da za a waye gari kana kallon Abubakar a matsayin munafiki. Duk addinin da za a waye gari kana kallon Umar mutumin banza a lokacin da yake kwance tare da Annabi a yanzu, wannan addinin Allah ya tsine mai albarka. Kuma na rantsi da girman Allah, da in haifi ɗaya wannan itinaƙin wannan aƙidar, gara kada Allah ya bani shi. Eh, ɗan da zan haifa ya zo duniya ya kalli sai na Abubakar ya ce Allah ya tsine ma sai na Abubakar, Allah ya tsine ma Umaru, na rantsi da Allah wannan ɗan bana buƙatar shiga, da kada Allah ya bani shi. Eh, hadhihi hiya shi'a, wannan fa ita ce aqidarwa, aqidar Shi'a. Yanzu banda watakila ana kunnawa mutane suna ji suna kallo, tun sai mun sa na Larabci mun fassara mutane mai aka ce. Yanzu an kai matakin da da Hausa suke faɗa, da yaren da an kunna kana ji, ba ka buƙatan fassara ko bayani, da an faɗa ka gane. Eh, wannan shine.
Abu Nadis Ar-Rafidi nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kun ji wannan kaɗan daga ciki kenan. To jiya da yana bincike, daga lokacin da Amerika ta shiga Iraki ta haɗa kai da 'yan Shi'a, manta Saddam Hussein bai yanzu bayan ya mutu, hatta Larabawa, kai Larabawan ma waɗanda suke su kansu 'yan Shi'a nan sun tabbatar da cewa Saddam Hussein ko ba komai har ya bar duniya ya kare mutuncinsu na Larabawa ma kafin a zo maganar addini. Saboda binciken da aka yi, Saddam Hussein har ya bar duniya, duk binciken da za a kowace ƙasa a duniya, babu inda ya taɓa ɗibar kuɗin mutanen Iraki ya kai wata ƙasa. Sannan a cikin gida Iraki babu wani abu da Saddam Hussein ya ware ya mallaka da sunan shi ba da sunan gwamnati ba. Amma ranar sallah babba, ga waɗanda za su tunawa, lokacin da muke ƙoƙarin kowa zai tafi idi a dawo, mai layya na layya, a ranar aka yi amfani da 'yan Shi'a, a ranar sallah aka rataye Saddam Hussein da ƙur'ani a hannun shi, ya mutu yana kalmar shahada. Idan abin da 'yan Shi'an nan ke faɗa gaskiya ne, a haɗa kai, ka ƙaddara a ce Saddam Hussein ya yi faɗa da su, dala shi yanzu da Amerika ta taso lokacin za ta yi faɗa da shi, su bai kamata su ajiye gabar da ke tsakaninsu da shi ba a yaƙin Amerika? Eh, to yanzu ɗaya daga cikin munafukan ƙasashe da kowa yadda suna cikin inda ake wahalar da addinin Musulunci ita ce Faransa. Da Allah, Ayatullahi Khomeini lokacin Sha da ya hijira ina ya tafi? Eh, me yasa duk duniya ba ƙasar da za ta iya karɓarsa sai ina? Sai Faransa. To duk waɗannan haƙa'iƙo mutane ba sa so A sani ko ba sa so a sani. To abin da na binciko, shi ma wannan malamin da suka tashi kashe shi, yadda suka kashe Saddam Hussein ranar sallah, shi ma ranar sallah suka kashe shi. Na rantse da girman Allah, a binciken da na yi, sai da na samu 'yan Shi'a a Iraki, bayan sun ɓarar da gwamnatin Saddam Hussein, malaman Ahlus Sunna sai da suka kashe malami sama da malami 240 da wani abu. Kuma wallahi malam, duka yanzu ina da sunayensu. Wannan masu binciken suka ce sun kai ga waɗanda ake sanannu ne malaman, banda malaman da ba sanannu ba, waɗanda ba a san me ya faru da su ba. Malami sananne a Iraki wanda an san shi imam ne wa khatib, yana da masallaci a guri kaza, yana da gabatar da kaza, wallahi sai da suka kashe malami sama da 240 da wani abu. Wannan shine kake tsammani wai samu wata dama ya raga maka? Ai yadda Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, wala ba wata dangantaka ko wata hurɗa da waɗannan mutanen za su kiyaye maka, sai dai in ba su samu dama a kanka ba. Kuma magana akan bayanin aƙidar Shi'a da munin ta ba za mu daina ba. Yawa, ko yanzu muka gama wancan littafin ko wasu gurare, billahi lazi wani littafin za mu sake kinkimowa mu sake sawa. Haka za mu ci gaba da karantarwa, mai ta bayani akan munin aƙidar. Tattaunawa kuma ta karatu kan wannan, sun san mu, mun san su. Yawa, kuma wanda yasa a cikin su ya ce wai yana da wai muna da jahiltar ba mu san su ba, ba mu san aƙidar su ba, ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne. Saboda haka yanzu watan Almuharram ya zo, za a zo a yi ta yaudaran mutane da sunan an kashe Al'imamu Husaini, an yi waye, da gansu suna sa baƙin kaya a yi can. Kuma raka gani in ba sa'a ba sai sun je sun janyo fitina. Kuna tsuna su je su janyo fitina, ko a zo a tadalinsa a kashe wasu, ko a harbi wasu, ko a kwashe ma wasu kaya. Lalali shekara suna yi ko ba sa ba sai sun yi ba. Yasa wajibi ne yadda gwamnatin Kaduna a baya ta ɗauki matakin duk da zai sa su zo su tada ƙura a yi wa mutane hasara, wala wajibi ne akan gwamnati ta ci gaba da ɗaukan wannan matakin. Aya dokar Najeriya ba wanda aka ce za a hana shi addini, amma addinin da zaka zo sai ka tattare wa mutane hanya, sai ka tashi hankalin mutane, ya kamata wannan ya zama addini ne? To dole za mu ci gaba da haskawa mutane tunda watan Almuharram din yayi. Ita ce gaskiyar magana. To yanzu mu je littafi mu ga shi kuma Shehu Ibrahim Inyass me ya faɗa, tunda ai ba fasa za a yi ba. Ai shine dalilin da yasa kaga sai a hankali su Ahlus Sunna, abinda Bahaushe ke cewa ne, kura suna kura sunanki ya ɓaci tun kina ƴan ƙarama. Mu wallahi mun san ba mai son mu in ba Allah ba. Ke za ga kowane matsiyaci da ɗan kaza an har haɗa kai, a zo a yi faɗa da mu. Min duni ne faki duni jami'an san la tumdiru. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Wannan ita ce ka'ida. To mu je littafi, al-fasl as-sabi, tasarrufat at-Tijani fi dunya, tasarrufin da Shehu Tijjani yake da shi a duniya ba da mautihi, bayan ya mutu, ala haddi zami Inyas, kamar yadda shi Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa. Ibrahim Inyas kataba ila shakhsin fa qala lahu, yace masa wala ba'asa an tahadu ma'ana, ba laifi kana iya zuwa, walau ayyaman, ko da kwanaki ne, qala'ila yan kadan, li yaj'alaka Shehu Tijjani min fursanil maidani, saboda Shehu Tijjani zai iya sanya ka ga zamanto kana cikin gwarazai sadaukai a fage na gogayya da mazaje. Sai ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ai ba abu ba ne da zai gagara Allah. Wannan kitabu Jawahir Rasail wa yadihi Ziyadatul Jawahir, a juz'i na 1 shafi na 100 da ainihin wato 15. To shine malam sai ya ce wa Shehu Ibrahim Inyas wulida am, an haife shi shekara ta 1320 ba da mauta Ahmad Tijjani bi 90 sana, bayan Shehu Tijjani ya rasu da kusan shekara 90. Wa huwa lam yudriku, bai riske shi ba. Wa ma adalika yaqulu, amma tare da haka Inyas yana cewa li yaj'alaka Shehu Tijjani Shehu Tijjani zai sanya ka min fursanil maidani, kana daga cikin sadaukai waɗanda suke na fage yaƙi. Sai ce fihi dalilun ala annahu Inyas kana ya ataqidu anna Ahmad Tijjani yatasarrafu fil kauni. Na so wanzo da filiya da tafsir nashi. Ku kiyaye, za ku ga 'yan ɗariƙa, za ku ga galibin sun za su fara karatu, bayan mutum ya yi bismillah ya isti'ada, sai kuma ya ce ya himmata shehi ihdiri bi hadal mai wa ya himma shehu ki halatto nan. Me shehu zai ma Allah ba cewa in ta da uhu la yasma'u da walau sami'u, in kun kira ba sa ji. Allah ya ce in sun ji a kaddara ba za su iya karawa. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, wa'anda kuke kira bayi ne misalin ku, haka Allah subhanahu wata'ala. Amma sai ka ji mutum yana cewa ya himmata shehi, ya himma shehu ihdiri bi hadal mahadari, ki halattu anan wal taqifi menene menene, haka suke wai ta tausasa. Karatu fa mutum zai fara bayan yayi bismillah ya isti'ada, amma yana ta wai himma shehu ta halattu, wai himma shehu ta tausasa mai, himma shehu ta masa wa ta masa kaza. In an ce ana bauta ma wani Allah, mutum sai ce a'a, ai ba haka bane. To yanzu nan kaga abin da ya faɗa kenan, cewa Shehu Tijjani zai sanya shi, zai masa kaza, zai masa kaza, Shehu Tijjani zai masa kaza, Shehu Tijjani zai masa kaza. To yanzu kwanan nan, dan Allah bari ku ji wani yana faɗa wasu abubuwa a alƙiyama wai za su faru da Shehu Ibrahim Inyas. Mutane ko sun ɗauka alƙiyaman nan gidan Salma ne? Oho, eh, dan Allah bari ku ji.
Ya auna aikin bayi, bawa ya yi aikin da ya cancanci ta nema mai alfayawa ta da masu yi ko dai ina ne inda ake auna aikin bayi.
Bari mu dawo da shi farko.
Bawa ya yi yawa a tare da masu yawa a ina na magana ya wajen uku ba ko dai ina ne inda ake auna aikin bayi, bawa ya yi aikin da ya cancanci ta nema mai alfarma ya shiga aljanna, ko kuma ina nan daidai sira'i, wani yana neman ya rikito ya waɗo, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, ni kuma in sa shi shiga aljanna, ko kuma yana nan tsaki tsakanin aljanna da wuta, a kawo mutum cikin sasan ya ce a sake shi kuma Shau ya ce to a wani hadisi manzo Allah ya ce idan aka tashe ni in ce ina Abubakar, ina Umar, a taso mun su, sai in ga jama'a sun tawo, in ce wa Jibrilu al'umma ta ke, sai ta
Kaga wai a wani hadisi, ni na rasa sanin wannan wani hadisi wanda annabi har yi bayanin in ya da abubuwan da za su faru a alkiyama, har shi in ya zai ce a taso wani da wani. Wala ni na rasa sanin. To bari ku ci gaba da jin shi.
Ba su ba ku ce kyau gida can, sai kuma gani jama'a sun tawo, in ce al'umma ta ke yake ba su ba kyau can, ana haka sai yanzu dandazon wasu irin jama'a ba sai fara su daga sai mu ga ce ku tawo, ku tawo, ku tawo. Shau Barhama ya ce ina ganin manzo Allah a wannan ranar ya tsaya yana ceto, ni kuma zan koma gefe gaban shi ina ta yana ba in mai jiwa, mai jiwa ne. Ya ce wallahi abin da nake nema a wannan ranar kawai ne kalle ni zai tabbatar hadi ilayya.
Kai kaji a alkiyama wai Shehu Ibrahim wai zai ta karanta annabi diwani. Kai kaji dan Allah, a alkiyama wai zai ta karanta annabi diwani ba. Yanzu wai duk mawaƙan da annabi yake da su, su Hassan bin Sabit, su Abdullahi bin Rawaha, wai in ma waƙar za a yi ma annabi duk a rasa wanda zai duk duniya tun daga farko har ƙarshe, wai in ya zai dinga karanta annabi diwani. Yadda ka ga fa a babun komai, duk yadda abin yan baya kyau wajen matsayi da daraja a yan farko da yan baya. Shi yasa muka sha faɗa muka ce yanzu a ce lokacin da sahabbai suka ƙare a duniya saura mutum biyu kaɗai, ga tarin tabi'ai, wayannan sahabban ƙwaya biyu sai su haɗu akan fahimtar aya ɗaya su ce ga ma'anarta. Wayannan sahabban guda biyu Su za mu yi la'akari da fahimtar su akan wannan ayar su biyu, shine ijma'i. Idan taron tabi'an duniya suka saba ma waɗannan sahabban guda biyu akan fahimta, wallahi babu ruwanmu da waɗannan tabi'an. Fahimtar tana kan wa? Sahabbai, saboda su ma kansu tabi'an sharaɗin da Allah ya sa, walladina taba'uhum bi ihsani, dole sai sun bi su da kyautatawa. Yana ciki kuma ya zamanto akan fahimtar da suke kai suna kai. To yadda kaga annabi ya ce da a ce ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinariya, bai kai rabin mudu ba ko mudu da suka bayar. To duk abin da za ka yi na sallah da ibada da azumi da waye, ba fa a haɗa naka da nasu. To kazalika in yaban annaba za ka yi, in su suka yi, da Allah ana haɗa naka da nasu? To wai duk a cikinsu a alkiyama a rasa in mawaƙin ne wanda zai wa annabi cikinsu. Wasu shi Ibrahim ne zai tashi da karantawa annabi, ya karanta diwani. Bari mu sake dawo da shi kuji kaɗan.
Dukkan zama kuwa ya ce wallahi abin da nake nema a wannan ranar kawai ya kalle ni sai ta fata hadi ilayya fa inna dukkan zamanu nuruhu wa haqa'iqu menene wa yulhikuni bi sabiqina takarruma yudasu fi jami'i wa yu'ali wa yasma'u minni zikran.
Kuma fa hujjar fa kawai waƙa ce, ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Kawai su sun ɗauka in shehin su yi waƙa, to wannan waƙar daidai take da Ƙur'ani dawa. In ba haka ba, ana maganan alƙiyama, matsala ce ta gaibu. Algata malam, ka zo kana jan waƙa a matsayin ita ce hujjarka? Eh, matsalar da take da alaƙa da alƙiyama, matsala ta gaibu, sanda ake so a kare ta, me ake kawo? To ka baiti kawai, wai idan tafata alhadi, wai sai annabi wai gu ya kaza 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 kaza. Kai ka rantsi da Allah aya yake ja a matsayin yana da ita, ko hadisi annabi ya ce in an waigo kaza kaza da a shi yasa sai ga sai mutum ya wannan waƙen. Sanda kuka zo za ku tattauna matsalar karatu da shi, wannan waƙen ba zai kare ka ba. Abinda ake buƙata Qur'ani da sunna. Allah ya kiyaye. Bari ku ci gaba da
ومديعه يفاخر bi anbiya wa أقول موسى بي وأهل مودة ya ce idan annabi yana cikin nan, wato ya hau makaminsa, makamin mahmud, an ba shi kyautar nan, yana sa wanda ya ga dama, wallahi sai ta yi ta ta wani har sai annabi ya ce wallahi annabi dan ya ya kalle ni, wallahi duk wani duhu da duk wani hijabi an yaki shi. Sai ya ce kai bara sai jin nuna jikinsa, ya ce tauba, sai ya kawo gaba gaba, sauran gaba gaba. Wani ya ce kai malam, mutum ba sahabi ba, mutum ba tabi'i ba, mutum ba ɗaya daga cikin atba'u tabi'i da ba, ta ce aka ba ni yawan shahadi ba. Annabi ne ya ce ranar tashin alƙiyama akwai waɗansu mutane waɗanda Allah
Kaga saboda haka annabi ne ma da kanshi zai jawo in ya sai kawo shi gaba gaba. Saboda haka alga ta malam, ina zai yi addini a taba a haka? Kaga bai taɓa yi waye. To matafi alfasal samin jami'ul amdadi alal khalaiqi tatafarraqu min at-tijani. Dukkan abin da ya shafi madadi na halittu, to takan watsi ne daga Shehu Tijjani, ya riƙe kayansa ba masu. Ko kuwa kai ka san da Shehu Tijjani ne ke wa halittu madadi, wallahi dan izala ba zai samu ba. Haka ne kuma haka wani? To shine ya ce wa min iftira'atihim wa aqaidihim al-batila. Daga cikin abin da ake zargi Shehu Tijjani na kirkiran ƙarya kuma aqida ce ta banna, qaul Ahmad bin al-Hadi Sukhair qala, yake cewa at-Tijjani, Shehu Tijjani ya faɗa, annal fuyuda, dukkan kwararuwa, allati tufidu, wacce take kwararwa, min zati sayyid walad Adam, daga zatin shugaban ƴaƴan annabi Adamu, talaqaha zawatul anbiya'i. Idan abu ya kwararo daga annabi, sai zatin annabawa ya karɓa. Sai ya ce kullu ma faɗa wa baraza, duk abin da ya kwararo ya bayyana, min zawatil anbiya'i, daga zatin annabawa, to talaqaha zawati wa minni, to sai zati na ya karɓe ni, daga gare ni ne ta tafarraqu ala jami'il khala'iq, sai watsu zuwa ga dukkan halittu, min nash'atil alami, tun daga farkon halitta.
Ilan nafki fi suri, har zuwa lokacin da za a yi busar ƙaho. Ba wai kakka ɗauka ku na yanzu ba, a'a, tun daga farkon halitta ma haka abin yake har zuwa kai ga yanzu. Wannan bari ku ji abin da yake faɗa yanzu kwanan nan, wanda suke bibiyar social media, ko kun ga abin da ya faru da wasu yara? Eh, man nura, ba ku gani ba? Yara ne ga sunan, sallah aka zo ana yi a masallaci ɗaya, su ma sai suka shigo masallacin. Kamar yanzu ba nan ba ne gabas, da aka shigo masallaci su kuma sai suka kalli yamma. A Kano ne. Ka san matsalar matashi, in ka koya mai abu, ko abu ne da ya kamata a ɓoye, wallahi ba ruwan shi, fantsama abin zai. Shi yasa a ƙa'idar ilimin haƙiƙa ba a bayyanawa. Na ga zo aka tare yaran nan, sai suka ce, eh to, idan an kalli shari'a ba su yi daidai ba, amma ba a haƙiƙa sun yi daidai. Saboda Allah, wai ai ko ina akwai Allah. Saboda haka a sallar shari'a ce ake kallon alƙibla, amma a haƙiƙance maganar in za a yi sallah a kallon alƙibla, tun da ko ina akwai Allah, to a dumfaɗi shi kawai. Saboda haka wallahi malam, kaga program ɗin nan da na gan shi minti 15.
Yana da shi.
To sai na ga cikakken sa, ka gan shi.
Mai girma OC na kunya, wanda tunda kowanne akwai yanayin kalan aikinsu kuma
minti wajen 50 ne, mutane na iya bincika a social media su kalla. Saboda haka da aka tambayi, haka suka ce in an kalli shari'a kan ba su daidai ba, saboda ko ba komai su shigo masallaci, abinda iyaye da kakanni suke yi su zo su saba, a yi saɓanin shi ba a yi daidai ba. Amma fa kuma a haƙiƙa ba daidai fa suka yi ba. Na ce kai, wato alga ta mala, ana shigantaka a ƙasar da malam yanzu ba neman fitina ba. Ai mafi karanci ma su jira in an gama sallah sai su fito, sai su tasu su kalli yamma. A wai a masallaci ɗaya ana sallah a lokacin limami da mamu suna kallon wa, su kuma sun shigo suna sallah suna kallon ina? Yamma. To bari ka ji wannan shi kuma matashin abin da shi kuma yake faɗa, yadda yake faɗa. In mushkilar da aka samu wani lokaci, maganar da suke wa mutane daban, maganar da kuma suke ta wacce suke magana ta shari'a daban, magana kuma hakika ita wa ita daban. To shi yasa wasu aka koya musu abin babu ruwansu, wallahi tallahi zuwa za su yi abin su ɗabbaka shi a aikace, ko me zai faru zai faru. Bar ku ji wannan.
So ya kamata mutane su gane ba ma ganin Shehu Tijjani a matsayin mutum. Mu Shehu Tijjani a gurin ba mutum ba ne. Mu a gurin mu ɗan ɗarikar Shehu Tijjani ba haƙiƙai ɗan ɗarika ɗan faira, a matsayin mu waɗanda muka ci mu'awwali, ba ma ganin Shehu Tijjani a mutum. Kuma Shehu Tijjani ba shi da wani mukami wai a yau mu ce mun ajiye Shehu Tijjani a wannan mukami, mukaminsa kenan. Kuma a ce muna tunanin wani mukami da ke gaba Shehu Tijjani bai kai wannan mukamin ba, ƙarya ne. Duk wani mukami Shehu Tijjani ya shafe ta, ya wuce gudu. Duk wani mukami, duk wani mukami. So ma maganar a zo ana cewa muna ji ana cewa Shehu Tijjani ba shi ba ne shugaban waliyai, Mahadi ne yake da wannan mukamin, ba Shehu Tijjani ba. Wancan fahimtar ku ne, fahimtar da ku kama Shehu Tijjani kenan. Amma mu Shehu Tijjani a gurin mu ba mutum ba ne. Shehu Tijjani a gurin mu ba shi da mukami, ya wuce duk wani mukami, ya shafe duk wani mukami, ya wuce, ya tafi, ya tafi. Wallahi tallahi a cikin Shehu Tijjani mun mutu, mun mutu, mun mutu, ba mu, ba mu, ba mu Shehu Tijjani.
A wanda suka koya musu kenan ambatan wa shehunan nan, daga Shehu Ibrahim Inyas sai shehuwa. To shi yasa kwanan nan za ku ga rigima ta ɓarke kamar yadda na faɗa tsakaninsu. Wani ya je ya zunguro kan maganan, har da maganan shehu shi wannan mai abin nan. Bari ku ji wannan rigima.
Amma manzan Enes ana ma maganar Shehu Ibrahim, kana magana Dan Fodiyo.
Wanda bai wuce almajirin farcen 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 almajirin Shehu Ibrahim ba, shi ɗan Fodiyo. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Kun ji, Shehu Usman Dan Fodio shine bai wuce almajirin almajirin farcen Shehu Ibrahim ya zo. Eh? Inda ana auna malami da girman ɗalibansa ne. Ai balaraban mutanen yamma kawai zaka kalla. Shi Abdullahi Gwandu. Daga nan zaka gane ba haɗi. Idan lugar Larabci suke takama da ita, na rantse da Allah da Shehu Ibrahim ya zai dawo duniya sai ya zama ɗalibi gaban shi Abdullahi Gwandu. Ba wai Shehu Usmanu ba, ga wanda ya san waye Shehu Abdullahi Gwandu ya karanta littattafansa, billahi allazi la ilaha illa huwa, da zai dawo duniya, na rantse da Allah sai da ya zama ɗalibi ƙarƙashin ɗalibin Shehu Usmanu. Amma kaga yanzu yana faɗin cewa waye Shehu Usmanu. Bari mu ji kuji kuji yadda. Eh, to wannan.
Mun yarda ɗan Fodiyo namiji ne, Allah ya zaɓi shi a cikin zaɓaɓɓun bayin Allah. Allah ya ƙara saka ta masa alkhairi, ya yi jihadi. An fahimta? Amma manzon Allah ai shi ba ji da sahabbai suka sha fama ko? Manzon Allah ya zo Kano, ya musu da wani ƙauye a Kano da bai da ke. In shi ba hukunci ne da sirri Shehu Ibrahim da harshe da aiki shi duniya. Wanda ya sha wahala manzon Allah ne. Da yaƙi da zuban masa da jini da shi da sabansa. Zai iya nuna min wani gari shi ba zala da ma taɓa shigo Afirka. Zai nuna wani gari.
Idan kun fahimci akwai contradiction a maganganunsu ko babu? Idan annabi bai taɓa shigowa Afirka ba, ta ya aka suke ganin shi a nan? Sun ce bai taɓa shigowa ba. Ta ya kai inda bai taɓa shigowa kuma shehunan ku ke ganin shi? Maroko da suka ce an haɗu da annabi da Shehu Tijjani, Afirka ce ko ba Afirka ba ce? To ya ce kuma annabi bai taɓa shigowa Afirka ba. To bai taɓa shigowa ba, ina suka haɗu da annabi? Eh? Eh? An goku ko? Na gani? Shi fa Yusuf Ali cewa faɗi annabi ne koya mai karatun Ƙur'ani tun daga Fatiha har Nasi, wai a bakin wata bishiya a lulluba. A nan suke karatun, annabi ya karanta ya karanta har aka sauke tun daga Fatiha aka fara aka je Nasi. Eh? Ko dan Allah ba ku sha jin rigingimun ganin annabi ba a nan cikin su a nan? To shi wannan yanzu ya ce annabi bai taɓa zuwa Afirka ba, yanzu da yake yana so ya kare wata matsala kuma. Lala an samu tuƙa da warwara ko? Ya kushe wata ƙida ko? Bari ku ji abin da yake cewa.
Da manzo Allah ya je ci garin ya kai wani ƙauye a Afirka kaf da yaƙi babu, balle Najeriya, balle Kano. In zai wannan magana, ana ma maganar Shehu Ibrahim, kana maganar ɗan Fodiyo. Wani bai wuce almajirin farcen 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 almajirin Shehu Ibrahim ba, shi ɗan Fodiyo. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wani gari ne a Afirka ko wata ƙasa ce Afirka, Najeriya. A Najeriya ba kudanci ba, arewa. A arewa ma wata jiha ce Sokoto da wasu 'yan jihohi ne Kano. Mun gode masa.
To, before, kafin ahli sunna su fara da'awa a nan ƙasar, duk wanda yake da shekaru a baya ya san akwai rigima tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriya. Wanda ya san wannan ya sani, har rubuce-rubuce da rudud an yi da kafirta juna da waƙe-waƙe da an yi. Yanzu bari mu sake jan littafi magani. Alfasal tasu at-Tijjani ittasafa bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi. Shehu Tijjani ya siffanta da dukkan sifofin Allah. Hatta sara ainul aini, har sai da ya zamanto shi din shi ne. Huwa Allahu ala haddi za'amihim, shine Allah. Wa min aqaidihim, daga cikin aqidunsu, kaga wancan ya kawo shi Kashful Hijab amman talaqa ma Sheikh Tijjani min al-ashab a shafi na 6, shine wasu Ahmad Tijjani bi sifatar Rabbi wa asma'ihi jalla jalaluhu, siffantuwarsa da sifa ta Allah. Ku gane, dan adam ya siffantu da sifar Allah ɓangare guda biyu ne. Idan Allah ya baka labarin cewa shi alimun masani ne, Ai kaga ana so ka siffanta da sifa ta ka tashi ka nemi karatu, dan Allah bai da alaka da jahilci ko? Saboda in sifa ta ilimi ɗaukaka ce, to tashi ka nemi karatu dan ka zama kai mawa maɗaukaki. Idan Allah yana da sifa ta alhalim, haƙurin da yake akwai dauriya a ciki, kaga kai ma da faɗa maka wannan sifar, ana so daga wannan ka koya ka zama wa, ka zama mai haƙuri ko? An fahimta yi? To kaga wannan babin sa daban, ba wannan babin suke magana ba. Bi qawlihi Ali Harazimi wa ma'ana qawli shaykh fi salatihi, ma'anan maganar shehu a cikin salatin sa da ya ce Allahumma alhiqni bi nasabihi, Allah ka riskar da ni da nasabarsa. Ma'anahu huwa kaunuhu at-Tijani, shine kasancewa Shehu Tijjani khalifatan anillahi, ya zama khalifan Allah ne fi jami'il mamlakatil ilahiyya, a duk inda Allah yake da iko ya mallaka, to ya zama khalifan Allah ne a wajen. Wa bila shizuzin, ba tare da keɓance wani guri ba. Muttasifan, yana mai siffantuwa bi jami'i sifatillahi, da duk sifar Allah, wa asma'ihi, da sunansa, hatta ka annahu at-Tijani ainuhu, har sai da ya zama shi Shehu Tijjani ya zama shine shi, ya'ani ka annahu huwa ainullahi ta'ala, kaman shine Allah ta'ala din. Talaba min Allah, ya nema daga gurin Allah, an yi haqiqahu, Allah ya tabbatar masa, bi nisbatihi, dangane da nisbarsa, sallallahu alaihi wasallama, min al-hadratil ilahiyya, daga hadarar Allah. Wa tahaqqaqahu, kuma ya tabbatar masa da wannan, bi hasbi dhalika an-nasb, gurgudan wannan nasabar. Wannan maganan Jawahirul Ma'ani wa bihamishihi Kitabur Rima, al-bab al-khamis, al-fasl al-salis fi isharatihi, juz'i na 2, shafi 145, wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, ishraf Maktabatul Buhus, juz'i na 2, shafi 183, wa Jawahirul Ma'ani taqiqul Imam ash-Shaykh At-Tijani Ali Sisi, juz'i na 2, shafi 222. To shine sai ya ce wa min ha aqaiduhum al-kufriyya wasu Abil Abbas At-Tijani bi annahu huwa haqiqatu rabbil alamin, siffanta shi cewa shine haƙiƙanin Allah. Zakaru zalika fi ma ya'ti, sun ambaci wannan cikin abin da zai zo. Wa fadluhu fataqin alal kulli innahu ka shamsul duha wa hum kawakib laylati. Wai wa fadluhu, falala Shehu Tijjani, fataqin, to ka kudirci, alal kulli, akan duk kowa, innahu, shi Shehu Tijjani, ka shamsul duha, kamar rana ne ta haɗi, wa humul kawakib lailatul, raguwar mutane wajen matsayi kamar taurari ne kuma da daddare. Fa ainuhu ainul aini faham isharati aman faid bahrihi ana mustamaddati. Fa ainuhu, ainihin shi Shehu Tijjani, ainul aini, shine ainihin Allah subhanahu wata'ala. Sai ce fa fahimi isharati, to ka fahimci isharata. Amin faid bahrihi, daga kwararan nan na tekunsa ne, al'ana mustamaddati, talikai suke samun mai wato madadi. Wala ta'tarid alayya fi ma satartuhu fatujza bi niranil jahim al fadhi'ati. Daka wala ta'tarid, kada ka bujuro, alayya, gare ni, fi ma satartuhu, cikin abin da kaga na rubuta, fatujza, sai a saka maka, bi niranil jahim, da wutar jahim wacce take ainihin wato mai firgitarwa. Fa qawluhu, magana fa ainu Tijjani ainul aini, ya ce walidha qila law kushifa, da za a yayi, an haqiqatil wali, dangane da haƙiƙanin wali, la ubida, da an bauta ma shi wali, lin silahihi, saboda zarewar wali, an awsafihi, an awsafil bashariya, daga fita daga siffa ta dan adam, wattisafihi, da siffantuwar wali, bi awsafir rububiyya, da sifofi na Allah subhanahu wata'ala. Wa hadhihi almartabatu, wannan matsayin, lil agwas, na wayanda suka kai matakin gausi ne, wal aqtabi, da wayanda suka kai mataki nawa na kudubai, wa man lahu tasarrufu fil alami, da wayanda suke da juyawa, suke da tasarrufi, bi iznil alimi, da izinin masanin duniya din. Wato yarjejeniyar kaman Allah da su, kaman kai ne ka gina kamfani, sai ka ɗauko wani ka sashi manajan darakta, kai sai ka koma gefe, shi yake gudanar da. Saboda haka Allah shi ya halitta, amma ya koma gefe, waliyai suke sarrafa halittun. Da ya za a yi? Eh.
Fa faham isharati, ka fahimci isharata. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu, ba wanda ya san fassarar wannan illa Allah, war rasikhuna fil ilmi, sai ka fafu a ilimi, yaquluna amanna bihi, suna cewa mun imanin shi. Sai ya ce qasduhum bi hadhihi al abyati, manufarsu da waɗannan baitocin, wa ma jaa, da abin da ya zo ba da bayan ta, anna Ahmad at-Tijani huwa ainu rabbil alamin. Kuma ka je ka ɗauki littafin, gashi nan inda malam ya kawo hujja, Ad-Durratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida, juz'i ne ɗaya, shafi na 105. Ya zo warada fit tanbih al-juz'u al-awwal a littafin sa biyu, sai yake cewa zakaru zalika an tariqil ishara, sun faɗi wannan ne ta hanyar ishara. Wala ya'lamu ma'ana hadhihi ishara, ba wanda ya san ma'anan wannan ishara illa Allah, shine ma'anan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Malaman su kenan da suka kafa ilimi da suka ce fa ainuhu ainul aini fa faham isharati, suka fahimci ishara. Wannan ma'ana ba wanda ya sani sai Allah, sai kuma su suka san kayan su. Wa hadhihi al martabatu la takhtassu bi Ahmad at-Tijani faqat, a'a, ba kuma shi Ahmad at-Tijani ba, bal hiya lahu, matsayin yana da shi, walil agwas wal aqdab, ga wanda ya kai matakin gausi ko kudubi, wa man lahu tasarruf, da wanda yake da tasarrufi fil alami, a duniya. Wa hadhihi wa fi hadha dalalatun wadiha ala anna haula'i al mashayikh du'atun ala abwab jahannam. A cikin wannan abu ne a fili, wannan da'awar kabita wallahi wuta za a kai ka. Yasa na ce muku an yaudari mutane a nan da a wannan farkonta jahilci, tsakiyarta kafir shirka, ƙarshenta zindiƙanci da ilhadi. Wala abin da za ka kai mutane zuwa gare shi a wanda ya kai matakin ya ce maka shi Allah ne, to me kuma ya rage? Eh, kaga ba abin da ya rage. To shine malam yake tuhumul adu, wannan su ne makiya Allah, fa hadarhu, kai ta ka tsantsan da su, qatalahum Allah, Allah subhanahu wata'ala ya wadansu. Ana nuna mun cewa lokaci yayi, barin ciki jawabai na.
Amma ba ka da kunya ba za ka wani Shehu Ibrahim kare da masa aiki ba.
Da wasu Kalamai na farko, akwai ɗan uwanmu Malam Yahaya Kwantagora, wanda muka fi sanin sa da Albanin Kasim. Malam Yahaya yana fama da rashin lafiya, kuma rashin lafiyan ya kai ga yanzu haka yana kwance a Kotoko asibiti. Kuma ina ganin kaman ko koda ne yake fama da shi ko hanta ne, koda ne ko da kuma kun san matsalar koda matsala ce mai wahala a Najeriya, irin inda harkar lafiya yake da wahala. In aka ce ka samu wannan matsalar, sai a hankali. Yanzu a can Madina akwai ɗan uwa da muke tare da shi da yake shi haifaffen can, duk bayan kwana 2 yake zuwa aje a wanki kodar, kyauta ake a can. Kuma sanin cewa bai da lafiya, duk wata ana ba shi albashi. Sannan gidan da yake zaune yana akwai wuraren da yake haya, biya mai ake saboda an san bai da lafiya. An fahimta ai. Ɗazu nake ba da misali a wajen karatun mata, lokacin da nake ba da misali abin da ya shafi kiyaye rai, na ce duk yadda mutane ke kallon shugabannin Saudiya da matsala sun lalace, na ce yanzu a Najeriya ɗaya daga cikin ƙalubalenmu yanzu, ko ɗazu na gani a Daura wata yarinya 'yar shekara 20 ta kashe kakarta mai shekara 80 da wani abu a duniya. Allah fa ya ce mana walakum fil qisasi hayatu, a cikin kisasi wani ya kashe wani, a kama shi a kashe, akwai rayuwa. Mutane su saba wannan kuma su ce a zauna lafiya. Ke yasa akwai jami'an tsaron da ne musu fatawa, na ce duk wanda kuka kama shi da cin amanar ƙasa da tadda zaune tsaye da shigo da makami da harkar sai da ƙwaya, na ce na rantse da Allah in kun kashe shi ko gaban Allah ba abin da zai faru. Dan sun shiga cikin inna ma jazaa'ul ladina min. Amma sai kaga wasu ƴan iska wai da sunan ƙarajin kare haƙƙin ɗan adam, mutane su zo su yi ɓanna. Yanzu wa'annan da suka zo su kashe matan nan da 'ya'yanta guda shida, Bayan da aka yi fira da su, sun yadda cewa sun yi, amma har yanzu fa da aka kai su kotu, wai zargin su ake, wai ana zargi. A ka'idar musulunci kuma kaga cewa aka yi al-iqraru aula min ash. Sanda duk zaka ce ni ne abu, ai baka buƙatar wani ya zo ba da shaida kai ko baka yi ba. Shi yasa dan yanke hanzari kaga Iblis da Allah ya ce yi ma Annabi Adamu sajjada, ya ce ba zai ba, ana khairun minhu, ni na fi shi. Ai Allah ya fi kowa sanin dalilin da yasa shedan ya ce ba zai ba, amma me yasa ya bashi dama ya ce me yasa ba za ka yi ba? Kaga sai me sai ya faɗa da bakinsa dan ya zamanto yankan hujja ta ƙarshe. To mutum ya ce shi yayi abu, sai a kai shi kotu, sai a ce wai kuma wai har yanzu wai zargin shi ake, wai ana zargi. To da alga ta malam, da Allah ya yaushe za a daina wannan shegantaka a ƙasar nan? To na farko, ɓangaren shari'a shi kansa akwai matsala. Bayan matsaloli da ke ɓangaren shari'a, a haka ana iya kai mutum kotu, alƙali ya shari'a har aka yi matakin da zai ce na hukuncinsa hukuncin kisa ne saboda laifuffukan da yi. Amma a tsarin shine ba zai a iya zartar da hukuncin kisan ba sai wani gwamna ya sa hannu. Don girman Allah ku je ku bincika so nawa da wani gwamnan jiha da wani gwamnan jiha ne kuka ga ya sa hannu a kashe wani dan wancan ya kashe wani? Eh, da waye da waye? To ita ce sai na ce to a haka fa hukumomin Saudiya, ɗan da yake da alaƙa da gidan sarauta da zai kashe ɗan da ake ganin ba ɗan kowa ba ne a ƙasar, na rantse da girman Allah in kaga sun ƙyale shi, sai dai in ƴan uwan ne suka ce sun yadda a biya su diya. Amma wallahi in ba ƴan uwan ba ne suka ce sun yadda a biya su diya, wallahi ba abin da zai hana bai tafi lahira ba. Eh eh, kaga kwanakin shekarun baya yayi wani ɗan sarauta da yi. To a haka ɗan da yake da alaƙa da gidan mulki yayi abu, ba sa ɗaga mai ƙafa. Sai kai naka shugabannin da suke haka, saboda ɗan Najeriya kawai ya zama wani iri, sai ya zauna sai ya zage shugabannin Saudiya, sai ya dawo sai ya zaman shi. To shine na faɗa nake cewa yanzu duk wanda ke zuwa ƙasar ya san yanzu nan unguwar sai a yi mutuwa, da ku da ‘'yan uwanku ku ta shafa. A hukumance waye ya mutu, me ya faru ya mutu, ba abin da ya damu shugabanni. Amma na rantsi da Allah a can bai yiwa. Idan an muku mutuwa a nan gidan, wane ya mutu, na farko ya mutu, to a sanar da hukuma an yi mutuwa, ta turo mota ta zo ta ɗauke shi. Haƙƙin ku mai wanka ba naku ba ne, dan akwai waɗanda ta ɗauka aikinsu ne ta biya su albashi. A kai shi can su mai wanka, da motar gwamnati a ɗauke shi a kai shi masallacin harami. Wannan taron nan al'ummar musulmi a yi masa sallah, sannan a ɗauke shi a kai shi makabarta a yi mai a rufe. Amma a gan ku kawai a makabarta ɗan uwanku ya mutu kuna binne shi, na rantse da Allah ba ku isa ba. Saboda muhimmancin da rai take da shi, sai an jima me ya faru ya mutu, ya kai ya mutu, haka kawai ya mutu ko akwai rashi, ko me ya faru, ko me ya faru. Sannan duk adadin wanda zai mutu an san adadin abin da ke mutuwa daga wata zuwa wata, dan akwai haƙƙin hukuma ta tsare rayukan mutane. To filin da ake zuwa a je a sare kan mutane a Madina, ni na je gurin. Kuma in za a yi, kowa yana da iko je kallo. Billahi allazi la ilaha illa in hukuncin ya kai, kuma duk ihun da ƙasashen duniya ke yi cewa a cire wannan, har yanzu Saudiya ta ƙi sauraron su, don ta fahimci daga cikin abin da zai sa ƙasar ta zauna lafiya wannan abin na walakum fil qisas hayatan, sai sun ɗabbaka shi. Alga ta malam, a zo a ajiye mutum a sunkuyar da shi haka, a ɗauko takobi, kaga garjejen ƙato ya ɗauki takobi kawai in faɗin ta sauka kan mutum, saboda bala'in kaifinta sai ta wuce, ba abin da ya taɓa ta kafin jini ya zo. Kai, tun da Allah ya ce wal yashhad azabahum ta'ifatun minal mu'minina, kaga an cire kan wani yana gudu, kaga gobe ai za ka yi taka ɗanɗan.
Tunda wani in bai saba gani bai je ga irin wannan, wallahi wani sai wata yana mafarkin kai in ya kwanta, saboda muhimmancin rayuwar ɗan adam. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki, to irin wannan jinya ta rashin lafiya in ta kama ka a ƙasar, baka da ƙarfi, baka wanda ya tsaya maka wanda yake da ƙarfi, wallahi malam dole ka tausaya ma mai wanda ya samu kan cikin irin wannan hali. Kuma asali haƙƙi ne na hukumomi su tsaya wa 'yan ƙasa akan irin waɗannan abubuwan. To komai namu ƙasar nan ya koma kamar yadda muka faɗa ƙarya. Harkar ilimi matsala, harkar lafiya matsala, harkar ruwan sha matsala, wutar lantarki matsala, uwa uba kafin a zo maganar tsaro, ita ba ma maganar ta ake ba. Eh, Allah madaukakin sarki ya ba ɗan uwa lafiya, Malam Yahaya Kwantagora, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Duk wanda yake harkar addini a ba ya san waye Malam Yahaya Albanin Kaset da irin gudunmawar da ya ba addini. An yi lokacin da dalilin da ya sa ake kiran shi da wannan sunan saboda alaƙarsa da karatuttukan Malam Albani. Shi kaɗai ne an yi lokacin da Malam Albani yake yadda zai ɗauki karatuttukan shi a cikin masu abin nan. Sannan ya ba da gudunmawa wajen tattare karatuttukan Malam Khamis zai yi na luga waɗanda suka amfani ɗalibai. Allah ya ba Malam Yahaya lafiya, Allah ya tashi kafaɗu. Magana ta ƙarshe da zan yi, jan hankali zan yi akan wani abu, musamman a yankin nan namu na arewa. Kowa ya sani cewa haɗin kai rahama ne, sannan saɓani da rarrabuwa azaba ne. Wannan yasa lokacin da Allah zai yi kira akan wannan da yana faɗawa sahabbai a matsayin ni'ima ta wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum min, ku tuna ni'imar Allah da ya muku da ku maƙiyan juna ne, fa allafa baina qulubikum, sai ya haɗa zukatanku, fa asba'tum bi ni'matihi, sai kuka waye gari da ni'imar Allah, sai kuka zamanto ƴan uwan juna. Ashe lokacin da mutane ke ƴan uwa a waye gari su koma maƙiya, da Allah azaba ce ta shigo su ko ba azaba ba ce ta shigo su? Azaba ce. Shi yasa kaga a cikin jerin ayoyin Allah sai da ya ce wala takunu kalladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. Kakku zamanto kamar waɗanda suka yi saɓani suka rabu, sai bayan da hujja ta zo musu daga wajen Allah cewa ba kyau, sannan suka rarrabu. Sai Allah ya ce ulaika lahum azabun azim, to suna da azaba babba. To yana cikin ukubar da Allah zai ci gaba da mana matuƙar aka rabu inda bai kamata a rabu ba. Abinda muka fi ƙarfi muna kallo, na rantsi da Allah sai ya fi ƙarfin mu. Akwai wasu 'yan social media da na gani guda biyu sun yi magana, ba zan kira sunansu ba. Ɗaya ya fara yin wasu maganganu akan Sanata Abdulaziz Yari da ya yi shi da kansa, daga baya sai ya dawo sai ci ya janye maganganun, saboda cikin abin da ya fahimta so ake a ci gaba da amfani da su waɗanda suka rage mana a arewa, waɗanda nan gaba ake tunanin za su iya wani abu, mu zubar da ƙimarsu. A waye gari ni ba zan iya shugabancin ba, kai ma ba za ka iya ba, sannan wanda ya kamata kuma an zubar da wa, an zubar da ƙimarsa. Sai ce to ya kamata a ja a yi taka. Na sake ganin wani ya ce shi yana daga cikin waɗanda aka kira su aka ba su kuɗi da inda aka yi zan ba don koma ba shine don su ɓata sunansa. To akan wannan ne nake so in ja hankalin mutane. Na farko, kwanaki kowa ya ga irin haɗin kan da aka samu a jihar Zamfara tsakanin tsohon gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura da kuma tsohon gwamna Muhammad Aliyu Shinkafi da kuma shi Abdulaziz Yari a matsayinsa na wanda ya taɓa gwamna, kaga mutum uku, da kuma shi Matawalla, kaga huɗu, sai kuma gwamna da ke kai, kaga mutum biyar. Wannan haɗin kan nasu da aka samu a lokaci da aka ga sun haɗu, duk wanda bai jihar in ya kalli abin da yake kyautata zato, haɗin kansu da haɗuwarsu yana cikin abin da zai yi tasiri ya taimaka wajen magance matsalar tsaron da jiha ke fama da shi. Domin jihar Zamfara tana cikin jihohin da in aka magance matsalarta ta fuskar tsaro, kusan fa an magance kaso 60 na matsalar tsaro a arewa fa. To ganin haɗin kan nasu haka muka yi tsammanin zai faru. To kwatsam bayan wayannan abubuwan sai kaga wannan wanda yake da alaka da wannan ya fito ya yi magana Wanda daga nan za ka fahimci haɗin kan da ake ganin an samu so ake a watse shi. A wannan lokacin da suka zo suka haɗu, a abin da ya bayyana ga mutane, kuma tabbas in za a yi haɗin kai na gaskiya tsakaninku da Allah, haɗuwarsu zai taimaka ma jihar wajen fita daga matsala ko ba zai taimaka ba? Rarrabuwarsu zai ci gaba da ƙara jefa jihar cikin matsala ko ba zai jefa ta ba? Eh, to sai kaga wancan ya fito yayi wata magana a nan, wancan ya fito yayi wata magana a nan, wancan ya fito yayi wata magana a nan. Ga kan wannan ɗan abin da ya rage mana, ai in kana maganan wannan, ka tambayi duk wanda ya taɓa zuwa kudu in yana barin arewa, duk rigimar da kuke da ɗan uwanka a nan, da kun hau riga da can, rigima ta yi ta ƙare. Kuma wallahi ka tambaya ka ji, akwai inda ba wai mutum ya maka magana ba, mutum ma in ka gani mai shiga irin taka, daga ganin shi zaka ji cewa kana ƙaunarsa. Ana haka kowa ai. To mutane su ji tsoron Allah a gyara wannan abu. Sanata Abdulaziz Yari yana daga cikin waɗanda ba ni da alaƙa da su ko da alaƙa ta waya, amma abinda Allah maɗaukakin sarki kullum ya ɗora mana, ku yi hukunci da abin da ya bayyana ga mutane nawa na ainihin wato zahirinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na Umar an ruwaito abin nan daga gurinsa cewa mutane sun kasance ana riƙon su da wahayi a zamanin Annabi. In kai abu ko ka ɓoye, sai wahayi ya sauka ya tona maka wa. A yace amma wahayi yanzu ya ɗaya yanke. Sai na Umar ya ce to duk mutumin da ya bayyana mana da alheri, sai mai mu'amala da shi gwargwadon abin da ya bayyana, abin da ya ɓoye mun bin ma Allah. Ya ce amma wanda ya bayyana mana da wani abu ba na alheri ba, kuma ya ce mana wai a zuciyarsa ba haka yake na bai Allah, babu ruwan mu, hukunta shi za mu tan ya je haɗu da Allah, ko ba gaskiya ba? To abinda yake tafiya kusan shine na ƙarshe wannan matsalar. Yana cikin 'yan siyasan da ba ni da alaƙa da su, alaƙa ko da ta waya ne, amma duk mutumin da ya san makarantar tana daga cikin makarantun da ko muna da saɓani da kai, ba ma iya ɗora maka abin da ba naka ba. Wannan ita ce ƙa'ida. A ƙarƙashin wannan kuma gashi Allah ya ɗabi'ance mu mutanen yankin nan, sharri muka saba yaɗawa. Kullum duk ɗaliban da ke kewaye da ni ina faɗa musu, ina ce musu, kar ku bari ya zamanto a saba jin sharrin mutane a bakin ku. Ku yi ƙoƙari ku dinga yin balance. In kun faɗa kurakuran mutum dan ya gyara, gobe kuma in yi alheri ku faɗa alheri. Da wannan ne mutane za su fahimci gyarawa kuke so a yi, ba mutuncinsu kuke so a yi ba a ci ba. Yanzu yana ɗaya daga cikin alkhairan mutumin nan. Akwai ɗaya daga cikin yaransu wanda suke na kusa da shi, shi ma ban taɓa ganin shi ba, mu taɓa haɗuwa da shi ba, ana ce masa Zannan Bungudu. Eh, Abdulmalik Zannan Bungudu. Cikin satin nan ina zaune a gida, sai ga wani ya taho daga jihar Zamfara, ya zo ya sallama da ni, na fito. Ya ce min wallahi daga Zamfara yake, kuma na duba ban fuskarsa ba sananniya ba ce, bai cikin wanda na taɓa mu'amala da su zamana a Zamfara shekara 4 wajen tafsiri. Ya ce min dan Allah ya zo ne, shi ɗalibi ne yana karatu American University a nan Niger. Wani bawan Allah ya fara biya mai karatun, karatun ya tsaya. Daga Zamfara yake. Na ce ya aka yi kafin ka zo baka nemi wayata baka sanar da ni za ka zo? Ya ce min wallahi hanyar ma da ni samu namban wayata babu. Dan Allah in taimaka mai in yi magana da Zannan Bungudu. Na ce to wallahi ina da wayar shi, amma ni ko wayan ma ba mu taɓa yi da shi ba. Sai na gwada a gaban yaron, ina gwadawa ko sai Allah ya sa sai ya ɗauka. Sai ya ce yana wani abu ne, in bari in ya gama zai kira. So bayan isha sai yaron ya tafi, sai biyo kiran. Sai na ce mai yaro ne ɗan jihar ku ta Zamfara ya zo, kaji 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 abin da ya kawo shi. Sai ya ce min kawai yaron ya turo account ya tura mai kuɗin makaranta. Yaron ya turo account ɗin makarantar, sai ce a ya turo personal account ɗin shi ya tura mai shi ya biya. Kuma haka aka ya turo mai kusan naira miliyan 1 Dan ya biya kuɗin makaranta. Ko ban ko waya ma ba mu taɓa yi da shi ba in ba ranar ba. An fahimta? To kaga wannan yana ɗaya daga cikin yaran shi Sanata Abdulaziz Yari, kuma kowa ya san a bayyane yana cikin waɗanda alherin saki yawo ko a jihar wajen taimakon mutane. Allah ya saka masa da alheri. To in ka dawo ta ɓangaren shi kansa Sanata Abdulaziz Yari, lokacin da aka zo aka yi wannan taron na haɗin kai a jihar Zamfara, kusan lokaci ɗaya kuɗin da ake maganan ya ware ya fi biliyan 10 wajen adadin local government ɗin da ake da shi, kowace local government a siyo mota ta yaƙi don tunkarar matsalar tsaro. Eh? Wajen kusan biliyan 14 kowace motar yaƙi da za a siyo don faɗa da harkar ta'addancin nan ta kai biliyan 1. Ya ware kuɗi kusan biliyan 14 ko wani abu makamancin haka cewa a siyo motocin nan a wannan lokacin da ake magana kai ya haɗu. Sannan abu na biyu, yana daga cikin waɗanda ni na sani ta hanyar mutanen da saƙon ke zuwa mu. Duk mutumin da kaga yana da dukiya yana taharri kirdadan lokaci ya bari ya ƙoƙarin ya fitar da zakka, kuma adadi na mutanen da ake ba zakkan yana da yawa, saƙon yana iso maka. Kai ka san dukiyar da ba ta hanyar Allah aka tara ta ba, galibi mai ita bai tunanin zakka. To yana cikin mutanen da wallahi a 'yan siyasa wanda suka rage muke iya ba da shaida ta hanyar mutanen da ake ba zakka, kuma wallahi in za a ba su kuɗin ƙwarai ake ba su a kowace shekara. Sannan abu na ƙarshe, za ka ga cewa a nan ƙasar ban san wani ɗan siyasa da yake cire kuɗinsa ba, zunzurutun kuɗi, ya sai abinci don taimakon bayan Allah a munasabobi da dama. Abin da yake za ka samu ko gwamnatin wata jiha ba ta iya wajen taimakon mutane. Kaga wannan nau'i ne nawa na alkhairi. To irin wannan za ka samu ko shi mutane in kun fahimci wane nan ya kuskure, kun ce ba daidai ba ne, ran da ya yi daidai me ya kamata ku? Sai ku faɗa, sai ku bi shi dawa da addu'a. Jiya na kawo wani karin magana da Larabawa suke faɗa cewa duk mutumin da ya ce zai rayu babu ƙa'ida akan abu guda uku nan, to dole yana da matsala. Sun ce man arada sadiqan, duk wanda yake so zai yi aboki bila aibin asha wahidan. Za ka yi aboki bai da matsala, to dole ka shirya rayuwa kai kaɗai, baka da alaƙa da kowa. Sannan wa man arada zuwaja, wanda yake so ya aure bila mashakil asha aziban. Za ka yi aure amma baka san matsala, to ka shirya rayuwa goro kuwa, ko ba haka ba ne? Sannan wa man arada qariban kamilan, wanda yake son dan uwa makusanci a matsayin da kamala ta ko ina, ka ce kanin ka wanka da aka haife ku uwa ɗaya uba ɗaya, dole ya zama yana da kamala ta ko ina. To asha qati'an lirahimi, dole sai ka rayu ƴan uwanka ma sai ka yanke zumunci da kowa. Saboda haka wannan bawan Allah, mutane su ci gaba da mai addu'a, abin da yake na daidai wanda yake na taimakon al'umma, Allah ka ɗora shi ya ci gaba da yi. Kuma yana daga cikin 'yan siyasan da ba su jahilci addini ba, shi yasa ake ce masa shehi ɗin ko kuwa? Kuma shehin ne da gaskiya, san karatu gwargwado a matsayinsa na 'yan siyasa. So bai cikin 'yan siyasan da za ka iya nasabta masa jahilci nawa na addini. So saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, ayyukan da yake yi na daidai Allah ya ƙarfafe shi ya ci gaba da yi. Allah ya riko da hannunsa ya ɗora shi akan daidai. Abin da muka faɗa daidai, kuma yadda muka ja kun hankali, a yi hankali da sa baƙaƙen katiki 'yan kwanakin nan. Wa bi hadzal qadri kifa, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zai mutum bai shahara da suna ba.
Me a zai mutu. Me?
A barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyo na Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ku ci gaba da bibiyar tashar Musulunci TV domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da suka shafi ilmantarwa da kuma faɗakantarwa da kawo muku karatuttukan malaman addinin Musulunci. Wassalamu alaikum warahmatullah, sai wani lokaci.